Su sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk taron dangin da za a yi mana, Allah ya ishe mu. Ka duba zirin Gaza fa, zirin Gaza bai wuce kilomita 17 ba faɗinsa, tsawonsa ne kilomita 40 da ɗan wani abu. Zirin Gaza gaba ɗaya kilomita 40 ne da kaɗan, faɗinsa bai wuce kilomita 17 ba. Amma a duniya babu wurin da yake hana Isra'ila bacci irin zirin Gaza, domin ai daga nan ne baradan suke, ko ba haka ba? Waɗannan baradan, ɗan wannan wurin da bai wuce kilomita 20 50 ba, bai wuce kilomita 20 haka ba, 50 haka ba, amma shi za a kwashe watanni yana faɗa da Isra'ila. Isra'ila masu makami mai linzami, Isra'ila masu goyon bayan Amerika, Isra'ila masu goyon bayan, suna da goyon bayan Tarayyar Turai. Duk lokacin da aka yi faɗa tsakanin Isra'ila da Hamas, sai ka ji wani sabon salo na yaƙi. ‘Yan Hamas suka ɓarka cikin Amerika, suka kashe mutane, suka kamo ‘yan bursuna, kuma suka shiga da su rami. Aka kwashe fiye da wata 2 ana buga yaƙi da bama-bamai. Isra'ila bata iya karɓar mutanen nan a hannunsu ba, sai da aka zo aka yi exchanging na prisoners of abin nan, war prisoners, sannan suka ba da su. A iya wannan wurin sun iya ɓoye su a wurin, duk bama baman da aka yi ba su iya ƙwatar su ba. Kai ka san wannan lamari akwai Allah ciki, ko ba haka ba? Akwai Allah ciki, ƙarfi ne na Allah, kuma yara ne matasa. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne suka tsaya tsayin daka, kuma aka yi abin da aka yi. Idan da son Amerika ne, da yanzu ba zirin Gaza, da yanzu babu batun Gaza. Amma har yau akwai Gaza, kuma su ma sun san akwai su. Ba a kai musu abinci, ba a kai musu ruwa, ba a kai musu magani, ba a shigar musu da wani abin da ya shafi ƙarfe, ko da kusa ce kuwa. Amma a haka ka rasa yadda aka yi suka haɗa, suka haɗa, suka haɗa, suka yi abin da za su iya. Wannan kai ka san akwai Allah ciki. Muna gane wannan ko? Ka san akwai Allah ciki. Zawu ba'asin ne, suna da ƙarfi, suna da makami. Makami wani abin fa propaganda ne, ana ganewa? Wallahi wani abin bai kai yadda ake faɗin shi ba. Ana da makami mai kaza, ana da kaza mai kaza, ba haka ake cewa? Sai kuma daga baya ka rasa wai ina ƙarfin yake. Yanzu ba Isra'ila ake cewa ta fi kowace ƙasa defense na duk abin da za a harbo ba, tana da abin da zai kakkaɓo shi. Ka duba yadda Iran ta yi musu kaca-kaca a ƙasa da sati guda. Yanzu fa wannan birnin Tel Aviv, Tel Aviv babban birnin Isra'ila, ya kama hanyar zama kufai. Yadda kaga sun maida Gaza, yanzu haka kuma Tel Aviv take shirin komawa. Shugaban ƙasar ya ɗauke jirginsa na hawa ya gudu nesa, an kai jirgin ajiya wata ƙasa. Wuta wuta, wane mutum, bala'i ya yi bala'i. To kaji, ya ɗauke jirgi ya gudu. Ato ai maganin biri karan maguzawa, ko ba haka ba? Yauwa, don haka Allah kenan. Yadda suka ci mutuncin mutanen Gaza, suka yi musu kace-kace da ƙasa ko, su ma sai Allah ya sa suka taɓa wanda ya fi ƙarfinsu, sai ya zo ya kace-kace. Wannan shine inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ya ce lallai mu masu yin ramuwar gayya ne akan mujrimai. Yadda Isra'ila ta rintsa ido take ta sakin bama-bamai, tana kashe mata da yara da kowa, ta yi wa Gaza kaca-kaca, a yau an wa Tel Aviv kaca-kaca. In ban da yaƙi ba kyau, sai mu ce a ci gaba. To amma Annabi ya hana mu, ya ce kar ku yi fatan me? Kar ku yi fatan yaƙi ko? To muna fata Allah ya kawo ƙarshen abu. Idan halinsu ne, gobe su kuma ma su ƙara. Eh, gobe ma su ƙara.
Idan Allah ya tashi maganin mutum, sai ya sa shi ya taɓa wanda ya fi ƙarfinsa. Shi kenan, sai ya taɓa wanda zai iya, ya yi mari ɗaya a yi mashi biyu, kuma ya ba da haƙuri. Wannan sai Allah. Shi yasa ka kiyaye taɓa mai rauni. Ashe Allah bai isa ba ya tsara bawansa? Eh, menene amsa? Ya isa. Dan ba tambaya Allah yake ba, ai Allah ya isa ya tsara bawansa. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, suna baka tsoro da wani wanda ba Allah ba. Idan America ta shigo Najeriya za a yi kaza, wane ne wane ne, ina za su kwashi kashinsu a hannu. To kaji, ai kowa ya gani Afghanistan ko? Shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10, America tana shan kashi. Rana ɗaya sai ga America sun ji kunya, suna kwashe kayansu daga Afghanistan. Wuta kai, wato malam, Allah ya yi gaskiya da ya ce ku cije ku dage. Eh, ya ce fasbutu, ku cije ku dage, wadhkurullah, ku ta ambatan Allah. Shi fa abokin fada so yake ga kayi rauni. Idan aka buga ka buga, aka buga ka buga, aka buga ka buga, za a jinjina ka a ce kai, wannan ba kan wallasa ba ne. Ka duba ka gani, America ta wahala Afghanistan, shigansu Iraki ma ba su ji daɗi ba, duk da sun yi barna, amma sun wahala don sun rasa soja sama da 10,000 shiga su Iraki. Yanzu gashi nan dai sun zo Najeriya, suka fara tafiya jihar Borno, inda dai man fetur ɗin nan yake na arewa, ba haka ba? Suna can suna duba shi su gani. Yawa, su Kiristocin da suke kiran Amerika a daga nan Najeriya, Kiristocin da ke gayyato Amerika, ba duka Kiristoci bane, akwai masu hankali, amma masu gayyato su daƙiƙan ciki ne, daƙiƙan ciki. Akwai wani fasto wanda yake cewa ana yin genocide, wani mai furfura, ai kuna yawan ganin shi ko? Wallahi wannan fasto, idan hukuma bata ɗau mataki akan shi ba, sai ya tsoma Najeriya cikin fitina. Ya tara sama da mutum 1000 matasan Kirista, wai yana ce musu musulmi sun ce da an gama sallah za su faɗo musu. A ina aka faɗi haka? Kuma wa ya faɗi haka? Kuma idan wani ya faɗi haka, ba za a yi magana da hukuma ta kama wanda ya faɗi haka ba? Ni wallahi ina baƙin ciki da yadda hukumar Najeriya suke aiki, tsakanina ga Allah. Me yasa ga mutum yana nema ya tsoma ƙasa cikin fitina, ba za a taka mashi burki ba har sai abin ya zama fitinar ɗin? Haka ya kamata? Wannan fasto, in ba a taka masa burki ba, wallahi sai ya tsoma ƙasar nan cikin fitina. Ya kamata hukuma su san abin da suke yi. Jami'an DSS, ya zama da gaske kuke aiki. A ƙasar nan waye ba a kashewa? Ba a ma fi kashe musulmi ba? Eh, ba a ganin abin da matasanku suke yi ne? Su kama mutane su daddatsa su, a je a jana'izar su. Nawa aka yi? Ai ba zai kirgu ba. Ai matsalar daga shugabannin ƙasar nan ne. Shi yasa ko gani bani goyon bayan demokradiyya, saboda demokradiyya aikin banza ne mana. Na fi son mulkin soja. Ka duba lokacin Obasanjo fa. Obasanjo da yake soja ne, ko da ya aro rigar farin kaya, amma sai da ya aikin soja. Da aka kashe mutane Zaki Biam ne ko ina ne? Idan da bai ɗau wannan matakin ba, da yanzu ana nan a banza, da ba a komi ba. Ya ce a je a buɗe wuta, mutanen ba su shiga hankalinsu ba. Yanzu ka duba abin da ake a ƙasar nan fa. Mutane aka kama, aka yanka, aka ƙona a jihar Edo, har yau ba abin da aka yi. Haka dole ka ce waɗanda ke da hannu a wannan lamari, Allah wadaransu. Wallahi ba mutanen ƙwarai ba ne. Al'ummanmu da rana tsaka Ba da yamma ba, ba da daddare ba. Muna kallo ana daddatsa su, muna kallo ana hura masu wuta da ransu. Wai gwamnansu ya taso ya bada haƙuri. A'a, tun daga bidiyo, an ga bidiyon waɗanda suka yi aiki, an kama su? A'a. To me haka yake nufi? Kullum idan matasanmu za su yi irin wannan a arewa, muna cewa su bari, ko ba haka ba ne? Muna cewa ne su bari. To amma daidai ne a kashe a Enugu, a kashe a Edo, a kashe a Port, a kashe a can, a kashe, haka ya kamata? Yanzu don Allah, bidiyon da ake da shi na kashe 'yan arewa a Edo, DSS ba su gani ba? Sun gani? Police ba su gani ba? Soja ba su gani ba? Gwamnoni ba su gani ba? Shugabanni ba su gani ba? Sai wanda yake wa'azi a ce zai tada fitina. Wanda yake wa'azi, wa ya kai wa duka? Addini yake faɗa, ra'ayin abin da ya fahimta ya faɗa. Amma waɗannan laifinsu akwai buƙatar a tsaye da wani ya ba da shaida a kansu? To ina gwamnati? Waɗanda suka ci naman mutane a Filato, ba bidiyon su? Idan aka matsa mai unguwa bai san 'ya'yan gidan wane ne ba? Yanzu yadda ake wannan karatu, idan mai kyamara ya juya ya haska ku, babu wanda ba za a iya gane wannan wane ba ne. Idan hukuma na son kama wani, zooming kawai za ta yi, wani zai ce na san shi, gari kaza yake, unguwa kaza. Haka ne ko ba haka ba? Waɗanda suka kashe Janar Alkali ba a san su ba? Waɗanda suka kashe 'yan maulidi, ɗaliban Sheikh Dahiru Bauchi, suka fito da su suka yanka, muna kallo, 'yan uwanmu ne. Abin ya yi mana zafi, hukuma ba ta gansu ba. To a Najeriya, ita Najeriya ƙasa ce da ba a hukunta mai laifi. Don haka Najeriya ba za a daina Boko Haram ba, Najeriya ba za a daina bandit ba, Najeriya ba za a daina kisan kai ba, babu abin da za a daina. Kullum masifar yau ta fita jiya, ta gobe ta fita yau, haka Najeriya za ta tafi matuƙar gwamnati ba ta ɗaukar mataki. Domin Allah cewa yi wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ta'ala ya ce wa lakum fil qisasi hayatun, kuna so ku rayu? Eh, ku riƙa yin qisasi. Wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya kashe a yi mai a kashe shi. Shi yasa waɗannan shawarwari guda uku da na taɓa bayarwa, matuƙar ana so Najeriya ta zauna lafiya, idan an kama musulmi ya yi kisan kai, duk mu kau da kanmu mu ba da shi a kashe. Idan an kama Kirista ya yi kisan kai, kowa ya kau da kai daga cikin Kirista, a bado shi a kashe. Idan ba haka ba, to wallahi ina gaya maka, akwai abin da na gani a Kano ya bani tsoro. Matasanmu sun fito sun yi zanga-zanga, zanga-zangar lumana akan kashe 'yan uwanmu da ake yi a Edo da yankin kudun Najeriya. Zanga-zanga mai suka yi? Lumana. To fa idan abin ya ci gaba, wata rana ba ta lumanan za su yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Abin da zai baka mamaki, kamar yadda na ji wani a shafin wani Inyamuri ya fito ya faɗa, yana tambayar Inyamurai ya ce, kuna son Biyafara? Tambayar ku nake Inyamurai, kuna son Biyafara? Ya ce to babu munafuki a duniya irin Inyamuri, ƙarya kuke, ba ku son Biyafara. Ya ce da kuna son Biyafara, da kun ɗebo kayanku da ke Kano da Kaduna da Sokoto da Arewa gaba ɗaya da ƙasar Yarbawa, kun dawo Biyafara kun zauna. Amma ba ku zuwa Kano ku yi manya-manyan gine-gine, ku yi manya-manyan wuraren kasuwanci, kuma ku riƙa ihuwa ba ku Biyafara. Kuna nufin idan kuka kore su a nan, su za su bar ku a can? Jama'a, muna ganewa? Mun ba da wannan ƙalubale, har yau babu wanda ya kawo. Idan akwai wata kasuwa ɗaya a South East, ƙasar Inyamurai, wanda Bahaushe ko Bayarabe yake da shago, don Allah muna so a kawo mana kasuwan, kuma a kawo mana bayanan shagon. Kasuwa guda ɗaya.
A yankin Inyamurai wanda ɗan arewa yake da shago, lafiyayyen shago a ciki guda ɗaya a cikin kasuwar, babu, har yau ba a samu ba. Ina sauraron wani ƙididdiga da aka yi a yankin South East, akwai Hausa Fulani sun kai 2%, 2%. Akwai Yarbawa sun kai 3%, domin su ma wanda suke abin da ya sa suka kai 3% don ma'aikatan gwamnati ne. Muna ganewa? Amma idan aka raba Inyamurai 10, kaso 50 suna arewa, 50 na arewa, 20 ko 30 suna Legas, sauran ukun ne suke gida, yara da tsofaffi. Amma cewa suke a basu Biyafara. Wannan abin da ake gani, wallahi idan ƙasar nan ta narke, kada gwamnati ta zargi kowa sai kanta. Ni laifin gwamnati nake gani. Duk wanda ya yi laifi a hukunta shi. Idan ana so ƙasa ta zauna ne, ta zauna lafiya. Ɗazu nake jin ana fitar da wani bayanai, wata ƙasa ba ta da ɗan bursuna ko ɗaya, amma zuwa suke ƙasan makwabta suna yau aron 'yan bursuna. Su ba masu da 'yan bursuna. Yawwa, ba su da shi. Wato idan ana so yanzu, don Allah, wace irin ƙasa ce wannan? Wani fa bawan Allah dattijo, daga zuwa neman kuɗi ƙasar Inyamurai aka kama shi, bai san laifin da ya ba har yau, shekararsa 32 a prison. Yanzu an dawo da shi arewa, ya tsufa. Tun yana yaro, shekara 32 a prison. Idan fa ba ka da gata, sai a wayi gari alƙali azzalumi sai ya ta ɗaga shari'a ka. Shari'a ta musu yawa, alƙalai sun yi kaɗan. Maimakon a ɗauki yawan alƙalai, ba za a iya kashe kuɗi a yi ba. Maimakon a ɗauki yawan 'yan sanda, ba za a iya yi ba. Wai yanzu an ɗauki takarda an kai majalisa, wai ana so a yi 'yan sandan jihohi. Muna kira ga 'yan majalisar mu, ku yi aiki da hankali. Yin 'yan sandan jihohi a ƙasa irin Najeriya haɗari ne. Domin idan aka yi 'yan sandan jihohi a Filato, an ba su ƙarfi su ci gaba da kashe musulmi. Yana da wahala su ɗauki musulmi ƙwara ɗaya ɗan sanda. Yana da wahala. Kwanan nan aka ɗauki 'yan banga ko wane ne, mutum 1,500, ƙwara ɗaya ne musulmi. Ƙwara ɗaya. Ba za su yi mana adalci ba. A jiha irin Gombe, wanda ba musulmi ba, ba su kai 10% ba, amma ana ba su mataimakin gwamna. A jiha irin Adamawa, ba su wuce 10% ɗin ba, ana ba su mataimakin gwamna. Musulmin da suke Filato sun fi Kiristan da ke Kaduna yawa. Musulmin Filato, don har ɗan majalisa gare su. Kuma in za a yi zaɓe, akwai inda musulmi ne za su ci. Amma har inda yau take a ƙasan nan, a jihar Filato ba a ba musulmi mataimakin gwamna, ba a ba musulmi sakataren gwamnati, ba a ba musulmi komi. Kai, a baka ma indigene ka shiga soja ba a baka. Hatta ana cewa shugaban sojojin ruwa, ko dai na yanzu ko wanda aka sauke, musulmin nan ɗan Kano, asalinsa ɗan Filato ne, amma zuwa ya Kano ya yi takarda ya shiga soja, don ba za a bashi a Filaton ba. Yau gashi Allah ya ɗaukaka shi. Ai yanzu shine ko? Wato yadda suke ƙin mu ba sai an gaya maka ba. Ƙiyayyar su gare mu ta wuce da kake zato. Amma ka duba adalcin da muke masu, a ba su mataimakin gwamna, a ba su sakataren gwamnati, a ba su mukamai, amma su ba sa ba mu. Idan ka je gwamnatin Filato fa, musulmi ya haƙura da gwamnati a Filato. Kamar ba ɗan jiha ba, wai suna ce musulmi wai su baƙi ne. Ƙarya ne. Ku ne baƙi, daga ƙasashen waje kuka zo. A je a duba tarihi. So kaga ya kamata wannan matsala gwamnatin tarayya ta shiga cikinta. Duk wanda ya je neman indigene ba a bashi ba, ya kai ƙaran mai unguwa. Gwamnati ta sa a kama mai unguwa, a casa shi, a gaya mai cewa wannan ƙasa ce, duk ɗan ƙasa yana da ‘yanci a bashi indigene. Kuma wannan mugun halin hatta nan Abuja an fara koya masu. Sai mutum ya kalle ka cewa kai bako ne. Mu mun wuce baƙi a Abuja.
Ba baƙi ba ne mu, 'yan gari ne, 'yan Najeriya. Kuna ina ɗan Lami Nasarawa ce birnin tarayya, ko ba haka ba? Garin da duk an sallame ku, wannan gari ne na Abuja na gwamnati. To kaji, idan ka ji mutum yana zagin ka, yana ce maka kai bako ne a Abuja, ya rena ka ne, ba ka da kuɗi ne. Ya je mutumin Asokoro ko mutumin Guzafe yana da gidansa rantsatse, gida na numfashi, ka je ka ce mai bako ne shi, ya sa 'yan sanda su kama ka yanzu. Ashe ka ga reni ne, ko ba haka ba? Yanzu waɗanda suke Maitama, akwai wanda ya isa ya je ƙwanƙwasa gidansa ya ce baƙi ne su? Waɗanda suke Asokoro, ka isa ka ƙwanƙwasa gida ka ce baƙi ne su? Waɗanda suke Guzafe da waɗanda suke nan cikin gari, waye isa ya ce musu baƙi? Babu. Ya kamata ƙasa ta zama ƙasa. Ɗan Najeriya ya je Amerika shekararsa 5, an ba shi takarda zama ɗan ƙasa. Amma kai a nan, ko ni ban wuce shekara 20 a nan ba. Yaran mu fa yau in mun je da su gida, cewa suke, "Baba, yaushe za mu je garinmu?" Sunan ne garinsu, kuma ba yadda kuka iya da su, dole su zauna a nan. In ma za ka daina wannan tunanin, ka daina. Ni na tsani ƙabilanci, mutum ya riƙa kawo maka wani ɓangaranci da ƙabilanci, ɗan gari, baƙo. Babu inda suka fi zama suna accommodating mutane irin Kano. Ba kuma inda ya fi ci gaba a Najeriya kamar Kano da Lagos, saboda karɓar baƙi. A duk lokacin da ka karɓi baƙi, a lokacin za ka yi albarka. A lokacin da ka kori baƙo, zai tafi da arzikin shi, bakka da talaucinka. A Bahaushe bai gaya maka ba, neman kuɗi makahon ciniki, ka je garin wasu nema, wani ya zo garin ku ya samu? Ba haka ba ne? Ka je garin wasu nema, wani ya zo garin ku shi na zai yi kuɗin. Don haka gwamnatin Najeriya ba ta yin abin da ya dace, shi yasa ake samun insecurity yana escalating. Ba a yi. Daga inda rigima ke tasowa, daga inda ka kama dungura ta kana ce mun ni baƙo ne a ƙasata, ba ni da yanci, in wata ran na ƙyale ka, wata ran ba zan ƙyale ka ba fa. Ko ba haka ba?